Kashi na bakwai. Hamdam ya ce, "To ka gani, ko sakinta ka yi ba abin da zai dame ta. Za ta je ta ci gaba da sabgogin gabanta. Saboda haka don Allah friend ka yi haƙuri. Kawai dai abin da za a yi, akwai wata sista na, ko in ce cousin sister na, saboda ka san bana da ƙanwa mace. Mu biyu ne kawai a gun iyayenmu, da take yawan zuwa hutu gurin Umma. Saboda haka ka je ka duba ta, idan ta yi ma sai ka yi aure kawai. Ka ga za ka ringa samun sauƙi wasu abubuwa, ka ga ko ba komai Ilham za ta dinga samun masu ɗebe mata kewa da zama ita kaɗai a gidan nan. Ka san zaman kaɗaici baya yi." Shiru ya yi yana nazarin maganar Hamdam. Ya ce, "Kai, in dai wani Hajara ce kake nufi, to gaskiya ba zan iya auren ta ba saboda ta yi min ƙanƙanta da yawa. Me na ci a nan, me na bari? Sannan ni ka san ina son mace mai kaya. Ita kuwa gaba ɗaya a bushe take, ba gaba ba baya. To ya kake tunanin zan iya zama da ita? Gaskiya dai a yi haƙuri. Zan nema wa kaina mafita insha Allah." Hamdam ya ce, "To ba damuwa. Ai mantawa na yi da wane ne mutumina mai son kayan ruwa." Shiru ya yi ba tare da ya tanka sa ba saboda Ilham da ta fito. Ya ce, "A'a yarinyar Daddy, ya kike, ya kwana biyu?" Ta ce, "Lafiya ƙalau uncle, yau kai ne a gidan namu?" Ya ce, "Wallahi kuwa, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ina Anty Zara?" Ya ce, "Anty Zara na can, ba ke ƙi zuwa ki mata hutu ba, gashi har ke kammala karatun." Ta ce, "Allah Abbi ne baya son ina fita, shi yasa, amma insha Allah zan sa lokaci na zo." Ya ce, "To Allah ya sa da gaske kike yi." Ta ce, "Allah da gaske nake yi. Abbi na ko na shirya na bisa ne." Banza ya mata bai kula ta ba. Shi kuwa Hamdam ya san halinsa sarai, bai ƙara tanka sa ba, suka ci gaba da hirarsa shi da Ilham. Suna nan zaune sai ga Zulaihat ta zo kamar wacce aka koro ta faɗo gidan da sauri-saurinta. Hamdam ya ce, "A'a madam, ya lafiya kuwa na ganki kin zo a haka?" Ta ce, "Wallahi mantuwa na yi, uzuri ne ya dawo da ni." Ta haura sama da sauri ba tare da ta ƙara tanka sa ba. Wasu takardu ta ɗauko ta fito da sauri. Ilham ta ce, "Mommy, in zo mu je?" Ta ce, "Da Allah yi zaman ki gun ubanki, ina zan je da ke haka?" Tana gama faɗar haka ta fice, ta ƙara danna motar ta key ta bar gidan. Abba ya ce wa Hamdam, "Ka gani ko? Wallahi gaba ɗaya Zulaihat kamar ba ita ba. Yadda ka san sauya min ita aka yi. Wai haka aiki ke hirgitar da wasu matan?" Hamdam ya ce, "A'a wallahi, ba ga Zara can ba, ai ba abin da ya sauya a tattare da ita. Wani lokaci ma ba son zuwa gun aikin take yi ba, musamman idan na yi saurin dawowa gurin aiki ta dawo ta tarar da ni a gida, duk sai ta ji ba daɗi, wai ta bar ni ina zaman kaɗaici. Ni kuwa ba zan so na shiga haƙƙinta ba, saboda duk abin da nake buƙata tana yi min." Abba ya ce, "To Allah dai ya sa mu dace." Sun jima suna fira kafin Hamdam ya yi masa sallama ya tafi. Ita kuwa Ilham tuni bacci ya yi awon gaba da ita kan kujera. Ɓangaren su Gabai kuwa ya haɗu da wata jarababbiyar yarinya, Harija ma ake kiranta da shi. Asalin sunanta dai Fatima. Garin yawace-yawacenta aiko suka zame da shi a hotel. Ya samu wata hajiya ya gama lamtsarta. Ya fito kenan sai ga ta, ta yi wata banzar shiga, gaba ɗaya surar jikinta a waje. Ga ta kyakkyawa, ga kayan alatu ta tara abin ba a magana. Ai kuwa nan suka tafi, ita ta kama ɗaki da kanta da kuɗinta. Ya ce ta bari ya biya, ta ce ina, kawai su je, idan ma ya yi mata linƙaya yadda ya kamata, to ko nawa ne farashinsa za ta biya sa, ba ma shi zai biya ba. Ai kuwa ya samu abin da yake so, saboda shi duk ciye-ciyensa duk tsofaffin mata ne yake fama da su, bai taɓa haɗuwa da budurwar da ya darza ba sai a wannan karon. Ai kuwa suna shiga ta shiga fatali da kayan jikinta, kana ta wani sankaɓo sa, ta durƙusa ta kama silin diyana ɗinsa, ta wurga ta a baki, ta fara yi masa shan sweet. Ai kuwa nan ya shiga ihu yana sumbatu saboda ta kusan zautar da shi da daɗi. Wani salo take yi masa na musamman cike da ƙwarewa kafin ta mayar da bakinta kan two ball ɗinsa ta ci gaba da sarrafa su. Daɗi ya kai masa har tsakiyar kansa. Bai san lokacin da ya kifar da ita ba, ya rankwafa Cikin ɗan bashanananta ya fara sa haƙoransa yana kamo ɗan tsakiyarta yana dumulmula shi. Ai kuwa abar tasa ta ci gaba da miƙewa samɓal, ba abin da take buƙata idan ba ta yi nutso a cikin rijiya ba. Haka ya kamo ta ya fara yi mata goge da ita. Ai kuwa jin yana yi mata ƙwalele, ita kuwa ta ƙagu, ba abin da take buƙata idan ba ta ji abin nasa yana linƙaya a cikinta ba. Ta kama ta, ta danna ta a ciki, tare suka saki wani nishi da ihu, kana ya fara aiki, sai sarrafa ta kawai yake yi tana masa kukan daɗi. Aka shiga kashe arna haiƙam ba sassauci. Sun jima sosai a hakan kafin ta yi wani ihu tana wani maƙalƙale sa, ta soma feshin ruwan famfo. Ai kuwa ya tare bakinsa a famfon yana zuƙar ruwan, sai da ruwan famfon na ƙafe ƙaƙaf kana suka tsaya kamar abin da aka kashe. Ya ce, "Kai, gaskiya Hajiya ke tara ruwa." Ta ce, "Sosai kuwa, ai ban taɓa haɗuwa da wanda ya yi min irin wannan haƙar ba kamar kai, gaskiya jarumi ne. Ni dai idan ba damuwa, ya za a yi mu rinƙa haɗuwa kana biya min buƙatata?" Ya ce, "In rinƙa biya miki buƙatar ki? Ai ni nan da kika gan ni wallahi mallakin wata ne, saboda haka iya na yau ne, ba za a samu ƙari ba." Ta ce, "Anya za a yi haka kuwa? Ita wannan wace ce da har za ta iya ƙwace ka daga hannun kowace mace?" Ya ce, "Ai ita ɗin ta musamman ce." Ta ce, "Wallahi ba yabon kai ba, na san na fi ƙarfin duk wacce kake haƙa, saboda haka please don Allah ko nawa ne zan dinga biya, kana biya mun buƙatata." Ya ce, "Zan yi tunani, yanzu sauri nake yi, na san tana can tana jira na, ki bani number ki ma yi magana." Ta ce, "To shi kenan." Wayarta ta ɗauko tare da bashi number ta, ya kira ta gani ta yi saving, kana ya tashi zai tafi. Ta ce, "Tsaya, ai ban sallame ka ba, wannan abun da ka yi min ka ci babbar kyauta a gare ni, bani account number ka." Wani kallo ya yi mata, ita wannan har tana da kuɗin biyansa kamar yadda Hajiya Gwale ke biyansa? Ai wannan da take famar tana neman wanda zai ci ya biya ta, yo ita don ta samu har an ci ita ce za ta biya? Kawai ya bata account number ne saboda a yadda yake jin kansa, ko mace 10 ya tara da ita zai iya biyan ta, yana da kuɗaɗe saboda Hajiya Gwale tana kashe masa 'yan canji, ba laifi ta sakar masa kuɗi, yanzu shi kyautar 100,000 a gare sa ba komai ba ce. Ai tunaninsa bai gama damalmalewa ba sai da ya ga alert ɗin naira miliyan 3, ya wani zare idanu yana kallon ta, ya ce, "Ke, kin san abin da kika turo kuwa?" Ta ce, "Ina sane, wannan kaɗan ne daga cikin abin da zan iya baka idan har ka amince da buƙatata." Shiru ya yi, gaskiya dole ya yarda da wannan yarinyar, za ta kawo wuta yadda ya kamata, amma ai ba zai nuna mata zalamarsa a fili ba ta raina sa, saboda haka sai cewa, "Yanzu dai shikenan, duk da haka na ji, ma yi magana." Ta ce, "Ok, bye," ta faɗa saboda ta ga ƙoƙarin fita yake yi daga ɗakin, ya ficewarsa ba tare da ya ƙara tanka ta ba. Motarsa ya shiga ya zauna, yana aza kansa akan sitiyarin motar, ya lula tunani, gaskiya yarinyar nan ba ƙarya ta fi Hajiya Gwale daɗi, ta fi ta komai, ga abubuwanta a mimmiƙe ba alamar za su rankwafa ƙasa, ga daɗi iya daɗi, ga ruwa, ga ko'ina na jikinta banda tashin ƙamshi ba abin da yake yi. Gaskiya mace ce ta ko'ina ta kai matuƙa gaya, sannan ga shi karon farko ta mallaka masa har naira miliyan 3, wai ƙaramar kyautarta. To ina ga babbar kyautarta har dubu nawa zai samu? Gaskiya idan har ya amincewa wannan yarinyar to ba ƙaramin attajirin mai kuɗi zai zama ba. Saboda haka kawai yau idan sun yi chat da daddare zai ce mata ya amince. Ita kuwa Hajiya Gwale ya san yadda zai yi da ita, ai dama da sharaɗi tsakaninsu ba za ta hana sa cin wata ba, kawai dai ba zai juya mata baya ba ne idan ya samu wacce ta fi ta. Yana wannan tunani ne ya tayar da motarsa ya tafi. Ita kuwa yarinyar gaba ɗaya ya gama tafiya da imaninta.
Ba abin da take tunani idan ba yadda suka kasance a ɗazun ba. Idan ta tuno shan da ya mata, sai ta ji abinta ya harba ya soma ɗigar da ruwa. Lashe baki ta yi, wayar ta ce ta soma ruri, ɗagawa ta yi, ta ce, "Hello Mom." Ta ce, "Kina ina ne 'yan mata na?" Ta ce, "Gani na fito school, gani nan dawowa." Ta ce, "To shikenan, ina jiran ki, don abban ku na hanya zai dawo." Ta ce, "Iye, shikenan, masifar gida ta dawo zaki ce Umma." Ta ce, "A'a, ai ba jimawa zai ba, zai koma. Ai na tambaye sa dalilin dawowarsa, sai ce min yayi ai na san mantuwa yayi, shi da ya ce sai yayi wata 6, gashi ko sati bai ba ya dawo. Na ce mai to shikenan. Ke ga ya dawo ya ɗauki abin da zai ɗauka ya tafi, kawai bana son ya dawo ya tarar da ba kya gidan ne." Ta ce, "To shikenan, sai ta dawo ɗin." Tana gama wayar ta tashi ta yi wanka ta mayar da kayan jikinta kana ta fito. Da yake bata zo da motar ta ba, tunda ta fito a school motar ta bata matsala, ta ajiye ta gurin masu gyara kana ta nufi hotel da niyyar za ta kira wata ƙawarta ta zo ta tsotse ta ta lashe ta, sai gashi kuma ta haɗu da wannan guy ɗin, don ba ƙaramin burge ta ya ba. Kuma dalilin da yasa har ta tare sa saboda yadda ta ga abarsa a wando, don ma ba a miƙe take ba amma ga kwancinta nan, to ina ga ta tashi, ai ba ƙaramin aiki za ta yi ba. Wannan dalilin ne yasa ta tare sa, sai kuma gashi ta samu aka je aka baza capacity. Tana fitowa bata zame ko ina ba sai gidansu. Ɓangaren Abbi kuwa da Ilham, kwanciya ta yi bayan ta farka a jikinsa. Ya ce, "Baby na, ko yunwa kike ji?" Ta ce, "A'a Abbi na, me ka gani?" Ya ce, "Duk na ganki wata iri, kamar ba kya da lafiya." Ta ce, "Allah Abbi na, bana jin daɗi." Ya ce, "Ya subhanallah, me ke damun bebin tawa da bata sanar da ni ba sai da na tambaya?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba, kawai wani abu nake ji yana min yawo a jiki." Ya ce, "Kamar yaya? Ko dai kin zauna waje ne wani ƙwaro ya shiga jikinki?" Ta ce, "A'a Abbi, ka san bana fita waje sai da uzuri, ba inda na je." Ya ce, "To ina ne abin ke miki yawo?" Hannunsa ta ɗauka ta zura a ƙasanta gun ɗan gidan daɗinta. Ta ce, "Nan ne nake jin abu yana ta min yawo kamar zai fito ya koma, sai kuma ga wasu ruwa masu yauƙi da ke zubowa Abbi, tun jiya fa." Lumshe idanunsa ya yi jin damshin gurin, bai san lokacin da ya fara wasa da gurin ba da yatsansa. Ai kuwa sai lumshe idanu take yi tana sakin nishi kaɗan-kaɗan. Shi kuwa gaba ɗaya ya yi nisa yadda yake jin hannunsa jama-jama da ruwa a gurin, sai ya dage ya ci gaba da wasa da gurin. Sam ya manta ma da wacece yake tare da ita, tsabar yanayin shauƙin da ya faɗa a cikinsa. Sai wasa kawai yake yi da gurin, ita kuwa sai nishi take masa, gaba ɗaya ta birkice a jikinsa tana cusa kanta a tsakiyar ƙirjinsa. Shi kuwa ya bada himma wasa kawai yake mata a gurin, kafin ya ɗauko hannunsa ya ɗora sa kan breast ɗinta ya soma wasa da shi yana murza kansa. Nan fa ta shiga banƙare masa tana masa nishi da gurnani. Can fa ta wani ƙanƙame sa tana matse ƙafafuwanta, sai ga ruwa gaba ɗaya ta ɓata masa hannu. Lumfashi ya sauke, abarsa kuwa ta yi car cikin wando. Wani zufa ne ya karyo mata, gaba ɗaya jikinta ya saki. Wani murmushi ta saki ta sauke ajiyar zuciya, jin kamar an cire mata ƙaya. Hannunta ta kai jikinsa, juyawar da za ta yi kuwa sai ta ji silindiya ɗinsa a miƙe samɓal. Ba ta san lokacin da ta kai hannunta ba ta soma wasa da ita, ta fitar da ita a wando. Wannan karon bai mata musu ba.